Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Hango Murad da Faki su ma cikin nasu shigar sai wani walwal suke yi suna ɗaukar ido, bare ma ango Murad, wanda bakin shi ya kasa rufuwa sai murmushi yake dokawa kamar an mai albishir da gidan aljanna. Ɗayan gefen kuma Iqbal ne shi ma cikin nashi shigar, ba laifi fuskar shi a sake yake duk da zuciyar shi yana cunkushe. Sai so yake su haɗa ido da Murad, amma hakan bai yi ba. Saboda har yanzu Murad na jin haushin shi duk da sun gaisa sama-sama ɗazu. Ko mintuna 10 kyawawa ba a ƙara ba liman ya ce a yau ne aka ɗaura auren Murad da kuma Zulfa a kan sadaki 50,000. Fatiha. A ainihin Murad ya fara washe baki cikin murna, mutanen gefen shi sai miƙa mai hannu suke yi suna mai Allah ya sanya alkhairi. Liman ne ya sake gyaran murya sannan ya sanar da su wani ɗaurin auren. Ganin wasu sun fara niyyar barin cikin masallacin. Akwai wani ɗaurin auren ma? Nutsuwa aka yi inda kowa ya zuba wa liman na mujiya. Bauchi, Nigeria. Zaune Umma da Ammi suke akan kujera a gaban likita, duk sun sha kuka sun ƙoshi, idanuwan sai jazir kamar an zuba musu barkono a ciki. Gyaran murya daktan ta yi ta ce ku kwantar da hankalinku, ba wani abu mai tsanani ba ne yake damunta. Kawai dai raki ne da kuma rashin sabo da shan abubuwan da ta dinga sha. Ajiyar zuciya suka sauke a tare suna gode wa Allah a zuciyarsu. Likitan ce ta ƙara cewa don Allah a dinga kula da abubuwan da take sha saboda yanayin condition ɗinta. Insha Allahu za mu kiyaye. Suka faɗa cikin sanyin murya duk da ba wai Ammi ta fahimci likitan ba ne. Miƙewa suka koma ɗakin da aka kwantar da Zuli. Ƙarar wayar Zuli ne ya dawo da dukkaninsu hutu daga duniyar tunanin da suka lula. Daman su Ammi da Umma sun riga sun koma gida saboda baƙi. Kallon juna suka hau dalilin ganin cewar Murad ne ke kira. Shahada suka yi, Fakiya ta yi picking. "You are now officially Mrs. Murad." Murad ya faɗa daga ɗayan ɓangaren cikin farin ciki. Ba ita bace yaya. Fakiha ta faɗa a hankali, "Oh sister, wai me yasa kike ɗaukar call ɗin bayan ba ke ce mai wayar ba?" Ya faɗa cikin takaici. Yaya, tunda ta ga lokacin ɗaurin auren ya yi clicking ta ƙulle kanta a cikin ɗaki tana kuka. Ta faɗa cikin zaro idanuwa kamar tana gaban shi, ya salam, please ki lallaɓa min ita. Ta karɓi phone ɗin mana. Ɗan tsaki ta ja ta ce Allah ba buɗewa za ta yi ba saboda ba yanda ba a da ita akan ta buɗe ba. Cikin sanyin murya ya ce okay shikenan, yanzu za mu taho. Make sure ta yi shiru kafin mu iso. To yayana ango, Allah ya dawo da ku lafiya. Ta faɗa kamar babu abin da yake faruwa. Murmushi ya ce amin sister. A ajiyar zuciya ta sauke sanda wayar ringing, kallon Zul da ke kwance tana baccin wahala ta yi. Jefi jefi take yamutsa fuska tana riƙe mararta alamar har yanzu tana jin ciwon. Matsawa gefenta ta yi tare da riƙe hannunta tana tofa mata addu'a. Samun sauƙi. Can kuma ta kalli su Kuwa da suka yi jugum-jugum suna tunani. Ta ce ya kamata a ce ku koma gida tunda Zulin Murad ta samu sauƙi, saura kawai ta buɗe ido ne. To shi kenan mun tafi, a kula da ita da kyau. Uwa ta faɗa cikin ƙarfin hali saboda ranta bai so tafiya ba, amma kuma tana mugun ganin girman Fakiya, ba za ta iya musa mata ba. Kallonta ta mayar ga Philadelphia ta ce Philia, you guys will go home, okay? Gyaɗa kai Philadelphia ta yi tare da bin bayan su Kuwa har sun isa bakin ƙofa. Banda gaisuwa babu abin da yake gudana a cikin falon, shi kam sai wuƙi-wuƙi yake da idanuwa. Yana dubawa ko zai hango ta duk da ya san ba zai ganta a kusa ba. Ammi, bari na je kar ya zama na mun bar sista kaɗai a wajen. Kuwa ta faɗa cikin sanyin murya. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke ta ce to shikenan, Allah ya sa ta farka kafin ki isa. Suna ɗagowa suka ga Murad tsaye ya zuba dukkan hannayen shi a cikin aljihu. Yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Gyaran murya ya ce Amina, a ina kuka ɓoye min mata ne? Na yi ta dubawa ban ganta ba. Tsilli-tsilli Ami ta da idanuwa kamar wacce ta ci kuɗin aike ta ce, ai ba ta cikin gidan nan. Kallon mamaki mata kafin ya ce da izinin waye amma. Guntun tsaki Ami ta ja ta ce, ka bi ta kuje. Ina kenan Amina? Wajen matarka. Ta ba shi amsa a taƙaice. Murmushi ya saki tare da shafa sumar kanshi, dama already ya cire hular. Ta zata za ta iya Ta zata za ta iya ɓuyar min ne? Mu je ƙawarmu. Cikin sanyin jiki ta bi bayan shi tana wayan Ammi da ke kallon su. A gefen direba Kuwa ta zauna inda Murad ya zauna a baya, wato honest corner. Sannan motar ya tashi, kasancewar ba wai ya san gari ba ne ba, shi yasa bai san hanyar asibiti suka nufa ba. Sai gani kawai ya sun faka a parking lot ɗin asibiti. Murza idanuwan shi ya yi don tabbatar da cewar da gaske asibiti suka iso. Gaban shi ne ya mugun bugawa, wanda har ya sanya shi riƙe saitin zuciyar shi. Ganin yana shirin yin magana ya sa ta ficewa daga cikin motar da sauri. Hular kanshi ya cire ya ajiye a kan seat, yana jin wani irin zufa na neman fito mai. Link ɗin hannun shi guda ɗaya ya cire kafin ya buɗe ƙofar cikin rawar hannu, sannan ya fito cikin sanyin jiki tare da mara mata baya. Kunu take sha a hankali kamar ba ta so, sai wani yamutsa fuska take yi jefi-jefi kuma takan kalli Fakiha da ta zuba mata na mujiya. Kallonta ta mayar ga likitan da ke zaune, ita ma tana jiran ta gama shan kunu. Miƙewa ta yi da ƙyar cikin dukawa ta shiga cikin toilet don yin fitsari. Da sallama suka shiga cikin ward ɗin. Me ya same ta? Ya faɗa ko arzikin amsa gaisuwarsu ba su samu ba. Cikin sanyin murya likitan ta yi mishi bayanin abin da yake damunta. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke cikin jin daɗin cewar ba wani abu mai girma ba ne yake damunta. Juyawa wajen Fakiha ya ce, "Me yasa kika min ƙarya?" Ganin yadda ya haɗa rai ya sa Fakiha cewa ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, kawai dai ba ma son hankalinka ya tashi ne shi yasa." To yanzu ina take? Ya tambaye su. Tana shiga toilet kuka shigo. Fakiha ta ba shi amsa, ganin yana nufar hanyar toilet ɗin ya sa likitan faɗin, "Ka bari ta fito mana." "Why?" Ya tambaye ta cikin rashin fahimta. "What if wanka take yi, kaga bai dace ka ga tsiraicinta ba." Ta ba shi amsa cikin maƙale murya. Haɗe rai yayi ya ci gaba da tafiya yana faɗin, "Shin kin san ita me ɗina ce?" Bai jira ta magana ba ya ce, "To what if I say matata ce ita?" Wani irin dam ta ji, ita da take tunanin ta samu Mr. Right, ashe mijin wata ne ma? Yana ƙarasawa bakin ƙofa ya tsaya jin kamar tana shirin buɗe ƙofa. Fitsarin ya ƙi fitowa fa. Sauran maganar maƙalewa ya yi sanadiyyar ganin Yamo ɗinta a bakin ƙofa. Da kallon tausayi yake binta ganin yadda ta wani rame lokaci guda. Fuskar ta ya shafa ya ce, "Ya ƙi fitowa ko?" Hannun shi ta kamo ta kalli agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi. Cikin sauri ta saki hannun tana kallon fuskar shi da shanyayyen idanuwanta, wanda har sun yi kalar ja saboda ciwo. Ganin yadda take yi ne ya sa shi kallonta da kyau. Murmushi ya saki duk da ba wai yanda ya ganta ya mai daɗi ba ne. Hannunta da ke kan mararta ya riƙo a hankali yadda ita kaɗai ce za ta je ce, "In kin yarda zan iya sa shi ya fito da mugun sufa." Kallon fuskar shi da kyau sannan ta gyaɗa kai duk da ba wai ya ta fahimce shi ba ne. Cikin ɗan ɗaga murya ya ce, "Don Allah ku ba mu waje, zan duba ta da kaina." Kallon juna Fakiha da Kuwa suka yi suna ƙunshe dariyarsu, sannan suka fice. Ita ma likitan cikin sanyin jiki ta bi su. Za ta koma cikin toilet ɗin ya ɗauke ta cak sai kan gado. Sai kan gadon marasa lafiya da ke ward ɗin. Da kallon me hakan ta bi shi, shi kuwa ko damuwa bai yi ba. Ya gyara mata kwanciyarta tare da komawa ƙofa ya sanya sakata sannan ya dawo wajenta. Ɗago kan shi ya kalle ta da idanuwan shi da suka yi jazir, bai Musa ba ya miƙe saboda shi ɗin ma yanayin shi ya fara sauyawa kuma ya san in bai yi da gaske ba to za a iya samun matsala. Ganin ya miƙe ne ya sa ya gyara doguwar rigarta tare da zaunawa a kan gadon. Ganin tana shirin ɗaukar kofin kununta ya sa shi cikin sanyin murya ya ce, "Me za ki yi kuma?" "Ƙishi nake ji, zan sha ne," ta faɗa cikin sanyin murya tana ƙoƙarin kai kofin bakinta. "Tsaya mana," ya faɗa yana karɓar kofin daga hannunta. Turo baki ta yi kafin ta yi magana ya riga ta da faɗin, "Ki je ki yi wanka kafin, kin ga you are not pure. Bai dace mutum ya ci abu da najasa da jikin shi ba." Cikin rashin fahimta ta ce, "Najasa kuma?" Hannunta ya riƙe ya kai ta har ƙofar toilet ya ce, "Je ki ki gani." Shiga dai cikin sanyin jiki tana shigewa ya gyara rigar shi tare da buɗe ƙofa ya fita. A zaune ya hango su, daga gani ma sun gaji da jira, suna ganin shi suka miƙe suna tambayar shi how far. "Ku shiga, bari na siyo mata kayan da za ta sa." Yana gama faɗin haka ya cika wa rigar shi iska. Kallon juna suka yi suka saki murmushi a tare tare da shigewa cikin ward ɗin abinsu. Ɗin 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 shi ne ƙarar da na'urar ɗakin ke yi. Buɗe idanuwanta ta fara yi da ƙyar inda kanta ke mugun sara mata. Tsantsar mamaki ne ya kama su ganin tana murmushi.
Wanda gaba ɗaya ba su zaci hakan daga gare ta ba. Hasali ma a zatonsu da kuka za ta tashi, amma sai suka ga saɓanin hakan. Ashe ba mutuwa na yi ba? Momina ta faɗa still akwai murmushi a saman fuskarta. Wannan likitan ce ta kira sunanta, juyawa ta yi wajenta tare da faɗin, zan so a ce brush na fara yi saboda gaba ɗaya bakina babu taste. Murmushi likita ta sakar mata, da taimakon mamanta ta samu ta shige cikin toilet ɗin bayan ta miƙa mata brush wanda an riga an sa toothpaste a kai. Rufe ƙofa ta yi tare da zama a kan murfin, sai ga hawaye suna kwaranya daga kwarmin idanuwanta. Kuka mara sauti ta saki tana jin wani irin zafi a zuciyarta. Ko a mafarki bata taɓa tunanin za ta dawo haka. Bata taɓa tunanin za ta dawo haka ba, sai da ta yi kuka sosai ta miƙe, hakan ma ba wai don ta gaji da kukan ba ne, a'a, don kar su ce ta daɗe ne. Brush ɗin dai tare da wanko fuskar da sannan ta fito tana addu'ar Allah ya sa babanta ya mata alfarmar da take buƙata daga gare shi. Sunkuyar da kanta ta yi saboda irin kallon da mamanta ke binta da shi. Zama ta yi akan kujera tare da kallon likitan da ke jiran fitowarta. Duba ta likita ta yi kafin ta fice abinta tare da umartar su da su bata abinci. Tana fita babanta na shigowa, murmushin jin daɗi ta saki tana kallon shi. Wanda shi ɗin ma ita yake kallo. Kanta ya shafa yana tambayar ta jikinta saboda Allah ya gani ba ƙaramin so yake ma 'ya'yan shi ba. Kasancewar su biyu kawai Allah ya mallaka musu, wato Lutfiya da kuma Momina. Babana, ta faɗa tana ajiye kwanon abincin da ke hannunta a gefenta a kan gadon. Mayar da hankalinsu gaba ɗaya suka yi wajen da suna jiran jin abin da za ta ce. Hawayen da suka zubo mata ta share tare da jan majina, sannan ta riƙo hannuwan shi cikin murya mai ban tausayi ta fara faɗin. Babana, don Allah ka taimaka fa ka bar ni na koma wajen momin Izma a Saudiya. I promise to be a good girl. Kallonta yake da kyau inda ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin sanya tausaya mata. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ɗauki wayar shi daga cikin aljihun shi, sannan ya yi ‘yan latsa-latsen shi kafin ya kara wayar a kunne. Assalamu alaiki, ya faɗa sanda aka ɗaga wayar daga ɗayan ɓangaren. Wa alaikas salam, baban Momina. Wata murya ta amsa mai sallamar shi. Gaishe-gaishe suka yi inda take tambayar shi ya lafiyar mutanen gida, suna lafiya. Ya faɗa mata, sannan ya faɗa mishi, sannan ya faɗa mata buƙatun shi, amma zaman mom a gidanta jim ta yi kafin cikin sanyin murya ta ce, anya za mu yi haka kuwa? Kai ma ka san halin Momina, ga kuma Sima da ba shi da haƙuri. Cikin sauri mom take addu'ar Allah ya sa ya amince. Ta ce, Momi, don Allah kar ki ce a'a, wallahi yanzu na canza, ba zan yi abin da ba ki so ba. Abubuwan da kike so zan dinga yi. Zan na taya ki aiki a kicin, zan dinga goge-goge da share-share. Zan dinga zuwar miki aiki. Ba zan sake ma kowa a gidan kallon banza ba. Zan zamo mai ladabi da biyayya, ba zan ƙetare umarninki ba. Don Allah ki yi considering ɗina. Ta ƙarasa cikin rawar murya alamun ƙiris take jira ta fasa speaker. Cikin kwantar da hankali momin Izma ta ce, it is okay Momina, duk randa kika shirya ki taho. Zan taho gobe, ta faɗa da sauri. Ku faɗa min me yake faruwa? Momin Izma ta yi requesting cikin son jin ƙarin bayani. Mamanta ce ta ce, sister, ki bari zan kira ki. Ok, ta faɗa cikin sanyin murya tare da katse wayar. Momin Izma wa ce ga maman su Momina, a Saudiya suke da zama saboda transfer da aka ma mijinta zuwa waje. Daga wajen aiki suna da yara uku, biyu maza da kuma mace guda ɗaya. Wai ni kam ba za ku bar tafiyar nan har sai ta gama warkewa ba? Ammi ta tambayi su Maurar da suka yi ɗaya-ɗaya a kan kujera. Kai Ammi, Allah ta warke fa. Tun da kika ga an sallame mu daga asibitin. Maurad ya ba ta amsa cikin sanyin murya. Daga ɗaga kafaɗar ta ta ce, to Allah ya taimaka. Amin Ammi. Ina ce baki manta gobe da safe jirgin ku zai ɗaga ba. Ta yaya za a yi na manta? Ta faɗa tana murmushi. Shi ma murmushin ya saki yana shafa sumar kanshi, can kuma ya kai duban shi zuwa ga Faki da ke ta faman chatting, sai murmushi yake jifan Maryam da ke zaune a gaban shi da shi da alamun da ita yake chatting ɗin. Gyaran murya ya yi tare da kallon Maryam ya ce, ina fatan kun gama haɗa kayayyakin ku. Kin ga saura mintuna 30 lokacin tafiyar mu yayi. Ɗan zaro idanuwa ta tana kallon Faki da ya zuba mata na mujiya kamar ya samu TV. Ganin yadda ta yi ne ya sa shi sanin cewar ba ta gama ba. To a tashi a je kar lokaci ya gama ƙurewa. Miƙewa ta yi ta fara tafiya kamar wacce ƙwai ya fashe mata a ciki. Soulmate, jira ni mana mu je na taya ki.
Faki shi ma ya faɗa yana miƙewa, ko kallon da Ami da kuma Murad ke jifan shi da shi bai kula ba. Ya wuce abin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.